Yanzu yanzu sabon rikici ya ɓarke tsakanin kamfanin Elon Musk da kuma kamfanin Apple. So kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku biyo mu da subscribers haɗu da ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa, wanda kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Yanzu yanzu rikici ya ɓarke tsakanin kamfanin Apple da kuma Elon Musk, wanda yanzu haka kamfanin Elon Musk ɗin ya alƙawarin cewa in dai har wannan al'amari zai ci gaba da tafiya a haka, to fa lalle babu shakka sai ya yi banning ɗin dukkanin wata waya ta iPhone ko kuma dai wani MacBook. Ba komai ne ya jawo wannan rigima ba in ɓacin yanayin yadda kamfanin iPhone ɗin ya samu ci gaba har ya ƙirƙiro wata software wacce take za ka iya amfani da idonka wajen ganin cewa ka nuna wa ita kanta wayar ta shiga inda kake so ta shiga. Lai babu shakka wannan al'amari shine abin da ya fara ta da rigimar tsakanin kamfanin na Elon Musk da kuma shi kansa kamfanin na Apple, wanda shi kansa kamfanin na Elon Musk yake kalubalantar shi kansa kamfanin na Apple akan cewa menene abin da yasa zai je ya ƙirƙiri fasahar wani ya inganta ya ce ita ce wacce ya kamata a yi. To ya ce tabbas idan dai har Apple ɗin za su ci gaba da irin wannan al'amari, to fa lalle babu shakka shi baya ɗaya daga cikin magoyi baya. Kuma har ta kai ta kawo ma aka ce idan dai har nan gaba za ka shiga da wata waya ko wani abu in dai har Apple ne, to fa lalle babu shakka sai dai ka ajiye shi a waje a kwando, sannan in ka dawo ka ɗauka, sabida ba zai yiwu a ce wannan al'amari ya ci gaba da tafiya a haka ba, sabida Apple ɗin ya kasance idan har sun yi hakan sun ƙirƙiri fasahar wani, kuma su ba su da fasahar sai dai su ƙirƙiri abin da wani ya ƙirƙira, ba daidai ba ne. Akan haka kamfanin Elon Musk ɗin yake magana a dangane da kamfanin Apple ɗin. Sai dai tuni waɗansu suka fara fassara hakan da hasada a kamfanin Elon Musk ɗin yake wa kamfanin Apple ɗin, shi yasa har aka fara wannan a ɗauki ba daɗi tsakaninsa da kamfanin Apple ɗin. Lalle babu shakka waɗansu mutanen ma magoya bayan Apple ɗin sun fara yin maganganu a dangane da cewa kamfanin Elon Musk ya masu hasada ne a dangane da ci gaban da suke samu na yau da kullum. Wannan da ita ce sabuwar hanyar fasaha da kuma software da ita kanta a kamfanin Apple ɗin suka samu. Wannan shine abin da yake faruwa, shine kuma irin tangarɗar da suke nema su samu a wajen kamfanin Elon Musk ɗin. Masu mu ne yau da kullum, ku ci gaba da yi mana comment da liking AMD TV Hausa, wannan kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran. Muna jin ra'ayoyinku a dangane da wannan turka-turka da take tasowa tsakanin kamfanin Elon Musk da kuma Apple.